Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, kishin kahi can kan iyaka an je babu labari. Duk an rugungudan mun ka aje mutum ma wanda suka zo mana labari shi kawo mana babu labari wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa aje a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta ci cuta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya mai magana ta fahimta.
Idan ba za ki damu ba, zan iya sanin inda kike zama?
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me?
Hakka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan da.
Drop of free water, she belongs to no man, to no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shikenan kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi wa zai ji kunya, mijinki ne zai ji kunya na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin barawo barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya ba da kyanta. Ba karamar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Wannan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood small and mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Na ba zan shiga damu.
To sai me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the race with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Sama kai na ce ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama.
Wani kini beba ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida munafiki, azzalimi, matuci.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan taɓaɓɓen kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali M. Bichi, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to you.
Ko maza ba wanda ba zai ji ba, sha'ani na so bai kyala na zauna ba, haka ne ya sa ban daina kiranki ba.
Mutane kala huɗu ne a duniya. Akwai waɗanda suka zo cikin jin daɗi kuma rayuwarsu take karewa cikin jin daɗi. Akwai waɗanda suka zo cikin jin daɗi rayuwarsu take karewa cikin wahala. Sannan waɗanda rayuwarsu ta zo cikin wahala ta ƙare cikin daɗi. Su kuma na ƙarshe su ne marasa sa'a, waɗanda rayuwarsu ta fara cikin wahala kuma take karewa a wahala.
A karin maganganu irin na Hausawa sai ka ji kamar ya fi kowa sa'a, amma a mu'amalance babu abin kyama sai shi.
Ba ruwana da tsufanka, jibgar ka zan yi kai gaba.
Dattijo.
Jabiru, kaga ga waɗannan kuɗi.
Idan ka zagaya yawon bara, idan baka samu abinci baka ɗiba daga ciki, Shafi'u, ka ci abinci, ka ji ko?
Ba wani gata da zaki wa yaro irin gatan Kur'ani. Ki yi haƙuri, a can ɗin ma ana kula da su. Babu abin da ba a yi musu.
Shafi'u, tashi ka sha magani.
Ni fa gudu a zan yi.
Zan bi ka duk inda za ka.
Ba tsufa ko shekaru ba ne dattijo, domin wani dattijan dattijo ne. Dattijo.
Na fara bacci ka zo ka tare ni, yanzu menene kuma? Ba mun yi sallama ba?
Ina so in baki sani ba, ki sani, ki sake tabbatarwa. Tun kafin a haife ki aka haife ni. Tun kafin ki yi wayan da zaki nuna ke tantira da iska ce. Ni tuni na yi nisa iskanci. Tun kafin ki nuna cewar ke kin yi adabo iyaye a gida, ni ne. Manga kayi kisan kai manga. La
Ka tafi da su, amma sahabi ka kace.
Dattijo daga kamfanin Bono Movies. Dattijo.
Daga ambato so zai kafa sansani, mai hanzari abin har ya taɓan jini.
Duk mutumin da aka shi a cikin irin wannan hali ba wai dan yana so.
Da me zan ji? Da talaucin zan ji ko ko da me? Munafiki mai nema shiga tsakanin ɗa da uba?
Dattijo.
Ka wuce kamar mun guri nan. Za ku ji kira. Ashe mutumin banza ne kuma.
Tsara labari Nazir Adam Sale tare da Bashir Wai Ɗanrini, shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda, jagoran shiri Abdullahi Tarore, mataimakan masu bada umarni Ibrahim Bala tare da Babangida Bangis. Bada umarni Aminu S. Bono.
Ban san daɗin komai ba a rayuwa saboda ba ni da sa'a. Kai ba mara sa'a ba ne, kai mutum ne managarci mai sadaukar da rayuwarsa don wani ya rayu.
Dattijo.
Lafiya.
Ki haƙuri. Kin ji ko?
Ba komai, da a ce lokacin da ka furta min suna karɓa, da yanzu ban rasa ka ba. Amma ba wani abu.
Kai? Waye kai? Waye baka izinin shigowa gidan da har zaka zo ka mare ta?
Kamar ba wurin ka na zo ba, sannan kuma ba kai na mara ba. Ina son ka adana kalaman ka kasa kai ka zubaro ka.
Salim, ni kamara?
An mare ki. Na ce an mare ki. Idan akwai abin da ya fi mari muni zan miki shi, saboda ke mayaudariya ce kuma munafuka ce ki.
Yanzu na gane waye kai da ta ambaci sunanka. Wannan kuma shine abin da zai kuɓutar da kai daga samun mummunan hukunci da gare ni, saboda ka taɓa samun wani gurbi a cikin zuciyarta a baya.
Na san dole ka gane cewa wane ne ni. Dole ta baka labarin cewa ni ne saurayinta na asali, tunda ta zo da yaudara.
Masoyi ko mashirmaci, haka soyayya take? Tambaye ka nake, haka soyayya take? To bari in gaya ma, matsayin da kake tunanin kana da shi a gurin ta da yanzu baka da shi. Ni nake da wannan matsayin, kuma ni nake da akalar da zan iya juyawa ka kasance a gurin nan ko kuma ka kasance babu kai a gurin nan. Saboda ka kiyaye kanka, kai hankali.
Zarau, kina jin yana faɗa min kalmomin da suke so samun zuciya?
Dan Allah dan Annabi kai shiru ka ƙyale ni. Duk ma abin da ya gaya maka ba kai ka siya ba.
Ina so in gaya ma wani abu ɗaya, ka kiyaye kanka. Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa, balle kai. Yanzu ka ci darajar ta ne, ba don haka ba wallahi ba zan ƙyale ka ba.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim? Salim, baka da haƙuri, baka da rangwame. Shi ko kullum baya da wani buri da ya wuce dinga gani na cikin farin ciki.
Zarau, dan Allah ki haƙuri.
Soyayya ko kuruciya.
Kin cuce ni. Kin guje ni lokacin da bai kamata a ce kin guje min ba.
Zara'u, dama kina ciki, amma kika bar bako a falo? Tun ɗazu?
Baƙo kuma mama? Ai ya tafi.
To in ma ya tafi, yana nan ya dawo. Na ji kamar ni ɗin ma ya tafin, na ɗan shiga kicin na fito sai kuma na gan shi. Yana nan a falo yana jiran ki.
Ki haƙuri akan abin da ya miki. A dalilina duk haka ta faru. Kin ji?
Ba dalilin ka ba ne. Dama can haka yake. Karamin abu yana sa shi ya fushi. Kuma a ko'ina yana cin zarafi sai da zarar yake zuwa.
Amma in haka ne ai bai kamata ki so shi ba.
Ina son shi. Dan yanzu ma ji nake kamar in bi shi in bashi haƙuri.
Saboda me?
Saboda Yana so na, kai ba ka so na.
Za ki aure ni?
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka, a ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka, kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu, domin so halitta ce. A ƙofar zuciyarki dare ya sauka, a ƙofar rayuwarki safiya ta sauka, kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu, domin so halitta ce. So ne, so halitta ne, so halitta ta jini har da zuciya. So, so, so halitta ne. Marmaza, marmaza, marmaza ka zo ki karɓe ƙauna na baki raina. Kin kasance da ni lokacin da nake bacci. Kin kaɗaice da ni lokacin da nake kunci. Wani yakan yi raɗa a abin da nake takaici. Hai, dan kasancewar ki gare ni zan yi azanci. Kuma ko da ba kya tare da ni, ke ce magani na na ciwo na, kuma ke ce addu'o'i na.
So ne, so halitta ce, so halitta ta jini har da zuciya. Duniya tana so ta bani hanyoyi da zan zamo mallakinta. Rayuwa tana kallon kyauna, babu wanda ya san bakin cikina. Baki ɗaya kaina ya gama kullewa, na zamo tamkar mahaukaci akan sanka. Baki ɗaya kaina ya gama kullewa, akan sanka ne sai nawa.
So halitta ce. Wace irin alaƙa ce take tsakanin mu? Gashi ba ta da suna, tana ni'imta mu. Wannan lokaci akwai matuƙar tsada. Kai, wai ina ma za ya tsaya har abada. Ƙaunar ki ta soke ruhina, zuciya ta huda. Hai, kar ki tafi, ki tsaya a nan tare da ni.
Wasu maza suna kirana kaddarar su hai, wasu za su
So ne, so halitta ne, so halitta ta jini har da zuciya. So, so, so halitta ne.
Zahra'u, na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi. Na kasance ina kokonto akan son da kike wa Kamal. Anya ko kina son su, Zahra'u?
Ina son sa sosai, mama.
To me yasa kike sa kanki a cikin irin wannan damuwa? Ko da yaushe mayaudaran kalaman Salim ne suke tasiri a kanki.
Ba haka ba ne. Ina damuwa ne saboda irin yadda na karɓi soyayyan Kamal har na yadda zan aure shi. Kuma alhalin na san dole Salim sai ya shiga cikin damuwa. Ba na so in ga wani ɗan adam yana damuwa a kaina.
A'a. To kuma ke sai ki dinga sa damuwar a ranki alhalin babu amfanin da za ta yi miki?
Ni kaina ban san dalilin haka ba.
To abin da nake so da ke, ki mai da al'amuranki ga Allah. Ki daina yawan sa damuwa a cikin ranki. Kin ji ko? Kin ga kun riga kun kusa zama ɗaya. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya miki albarka.
Amin.
Ka yi wauta. Na daɗe ina sanar da kai ka daina wulaƙanta wadda take son ka. Matuƙar ta gaji da yin hakan, ita ma za ta iya gudar ka a kowane lokaci.
Me yasa ta kasa gane cewa ina son ta? Me yasa ta kasa gane cewa mun shaƙu da juna? Me yasa ta kasa gane cewa laifin da ta mun shi yasa na ɗaga mata ƙafa?
Kai fa taiwa laifi ba Allah ba. Menene na tsorarawa? Me yasa ba za ka koyi yafiya ba? Bayan yafiya da haƙuri yana daga cikin jigon soyayya. Ya kamata a cikin wannan lokacin ka shiga hayyacinka.
A gabana take gaya wani tana son sa. A gabana take nanata mun cewa ban damu da ita ba. Haba Nura, ta yi mun adalci kenan? Ina son ta. Ba zan iya cire ta a raina ba. Amma wallahi da inganta da wani gwara in ga gawarta wallahi. I mean it.
Ka sha ƙwaya?
Babu abin da na sha.
Kada ka sake ka biyo zuciyarka. Ya kamata ka je ku sasanta don gudun kada ka aikata abin da Allah baya so. Kisa?
Wallahi abin da na faɗa gaskiya ne ko? A to haka ne. To,
Zarau, kin san me kike yi kuwa?
Na san me nake yi mana. Kai ne da zaka tambaye kanka me kake yi.
A'a, kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana ta.
Saboda me zan ɗauki sunan da ba na ban ɗaura maka na saboda ina son in bi ra'ayinka? Babu dalili.
Kinga, shiga cikin gida.
Ina zaki je? Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Dole in bi umarninsa. Shine wanda zan aura, shine wanda yake sona nake son sa.
Da fatan ka gane cewa ni ne nake da matsayin da babu wanda yake da shi a gurin. Ni zan yi umarni a bi, ba mana ba. Ya ke.
A'a, kai haƙuri. Dukkan kalamanka, don Allah ka fita daga falon nan. Kar ka ja mana matsala da ni da mijina.
Zara'u. Dan Allah ki haƙuri. Kin manta da ni, Zara'u.
Kar ki manta alƙawarin da muka yi da juna. Dan Allah. Nakan manta da farin ciki da lokacin da nake tare da ke.
Dama ana manta da farin ciki ne?
Ƙwarai kuwa. Ai duk lokacin da bakin ciki ya riske bawa, yakan manta da farin ciki. Amma duk lokacin da nake tare da ke, nakan ji farin ciki. Shi yasa nake nanata cewa ina tare da farin ciki.
Ni ma kana sa ni farin ciki a kowane lokaci, amma fa akwai lokacin da kake yin fushi da ni, ba na jin daɗi.
Kin ga, daga yau ba zan ƙara barin bakin ciki na ya riske ki ba.
To yanzu ka yi alƙawarin ni kaɗai za ka aura?
Zara'u, na miki alƙawarin cewa babu wata mutum da zan aura in baki ba. Sannan kuma idan na rasa ki, na rasa kowace irin mace.
Ni ma na yi maka wannan alƙawarin. Insha Allah babu namijin da zan kalla ma balantana har sunan aure ya shigo.
Promise? Sure?
Yau.
Na san baki manta ba.
Kada ka hargitsa min tunanin Salim. Dan Allah ka ƙyale ni.
Zara'u, korata kike yi?
Ya aka yi ne? Ya na gan ku haka cirko-cirko a falo sai ka ce wasu zakaru.
Mama, dan Allah ki bata haƙuri. Ki gaya mata cewa duk abubuwan da nake mata na daina, amma dan Allah ta rabu da wanda take tare da shi.
To, da alama kai ne Salim. To abin da nake so ka sani shine ko da na gaya mata ba za ta taɓa yadda ba, saboda mun riga mun fitar mata da miji, mun karɓi kuɗin wasu.
Mama, kun karɓi kuɗin wasu, hakan na nufin ba ni zan aure ta ba kenan?
Ƙwarai. Amin alaikum salam.
A mama, kina da ƙarancin lafiya. Ki ƙyale ni shi.
Haka ne.
Salim, ya kamata ka gane cewa na biya sadaki. Yanzu haka babu abin da muke jira illa a sa rana. Tsayuwarka a nan gurin bai dace ba. Za ka iya fita ka ba mu guri? Za mu so haka.
Shikenan. Amma ina son in tabbatar muku da cewa kun yi da ɗa. Ka zo ka raba ni da farin ciki na a ƙoƙarin gina naka farin cikin. Wallahi ina so ina mai tabbatar maka da cewa sai na tayi muku da hankali a rayuwar auren ku. Sai ka yi da na sani, sai ka yi nadamar wannan auren da za ka yi.
Subhanallah. Subhanallahi.
Wallahi, wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Subhanallahi. Wace kalma ce wannan kake faɗa? To aniyar ka ta bi ka. Insha Allahu alheri za mu ci gaba da gani. Ku ci gaba da hirarku.
Kake damuwa. Zauna. La hagu ke? To, gashi na Allah ya kawo mu rana. Har lokaci yayi kamar wasa.
Ana yi kamar ba za a yi.
Haka ne. To yanzu kamata mai alwala mai sallah. Mu gode wa Allah sakamakon wannan rana da ya nuna mana.
Haka ne.
Tashi ki je ki alwala. Sai in biyo baya ko? Kin ji ko? Bismillah, zai fara yin alwala. Kana dai ɗakin ne.
Amma fa na yi mamaki da haka ya faru.
Watan ni kaina ganin nake abun kamar al'amara.
Kar ka damu, wani hannun ga Allah baiwa ne.
Haka masu iya zance suka faɗa.
Ina so in maka wani albishir.
Albishir kuma? Ina jin ka.
Ƙanwata a Hafsa, idan kana son ta, zan maye ma gurbin baƙin cikinka da ita.
To idan kuma akwai wanda take so fa, ko kuma ni ban yi mata ba?
Tana son ka, kuma ka yi mata. Mun daɗe muna maganar ka da ita. Kawai ban gaya maka ba ne saboda na san kana da budurwa.
What a blessing. Na gode sosai abokina.
Baka buƙatar godiya.
Thank you very much.
A gaskiya kin iya abinci. Wani lokaci idan ina cin girkin ki sai ga kamar ba a Najeriya ke koyi girki ba.
Ah. Kada zai santi ta saka manta cewa ƙasa kamar ta ƙware wajen yin girki.
Kuma mu Hausawa?
Hausawa mana.
A gidan kamar kuma girki?
A gidan Kamal kuma.
Ya kai?
Bacci.
Bacci. Ni kai na yanzu so nake kwanta da wuri saboda gobe na da aiki da yawa, ina gama cin abinci.
Sai da safe.
To Allah ya kai. Kar ki damu. Ai na gaya miki cewa in Allah da ba zai ƙara dawowa ba.
Damu haka ya kasance. Ka san ni ba na son mutuwa.
Kar ki damu, Allah yadda hakan ne zai kasance. Shi yasa na zauna tare da ke. Zan so shiga ɗakin nan kwanta bacci ya fara damu.
Ina son in miki godiya da amincewa da kika da bukatata.
Ai ni ce zan maka godiya saboda buƙata ta ce.
Bukatata dai. Ni da na rasa inda zan sa kaina. Kika kawo min tallafin agaji a lokacin da nake da buƙatar haka.
Na ji kuma na amince.
Na gode. Yawa, kin san me nake so kuwa?
Sai ka faɗa.
Ina son a fito a yi bikin nan da wuri ba tare da ɓata lokaci ba.
Da wuri-wuri haka?
Eh mana, kina son ke ma a ƙwace min kamar yadda aka yi min a waccan?
A'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Na kwana.
Lafiya lau. An tashi lafiya?
Lafiya lau. Na ga tafiyar naka kamar da wuri haka.
Wallahi wata tafiya ce ta kama mu a ofis ɗin, ana so mutum uku su je Lagos. Ban san ma na ɗaya daga cikin sai jiya da dare aka kira na aka gaya mu.
Ayya.
Amma baki haƙuri.
Ah, ka daina bani haƙuri, ba komai.
To idan na tafi dai zan miki waya, sannan kuma idan kina da wata matsala ki bugo ki gaya mun, kar ki goran baki.
To ba damuwa, amma ba za ka tsaya kai breakfast ba?
Ina, kin san tafiya ta jama'a da yawa. Yanzu haka suna can suna jira na ma. Kuma kin san jirgi ba jiran mutum ko?
Haka ne. Allah ya kiyaye hanya.
Dan sai na dawo.
To, mu je raka ka.
No, no, kike da. Have fun. Kin ji?
Sai ka dawo.
Yawa.
Waye?
Mai gadi ne.
Gashi nan ya dawo zai kashe ni.
Kamar yaya? Wace irin kisa kuma? Wane ne?
Zai kashe ni.
To shikenan. Zan dawo. Amma wannan waye da zai shigo min gida har ya nemi ya taɓa min iyali haka? Ko ma dai waye, ina kyautata ba rayuwar ki kaɗai zo nema ba. Har da ni.
Ni ma ban san ko me yake nema ba. Ban san me na masa ba.
Ki yi haƙuri. Kuma dai menene ya kamata a ce na da tsatsauran mataki a kai, domin ba zai yiwu a ce mutum yana cikin gidansa a zo ana yi mai barazana da rayuwarsa ba.
To me za ka yi?
Zan ɗau mataki. Mataki mai tsanani kuwa. Don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Amma ya za ka yi da wurin aiki?
A wurin aiki kake da mu, na yi magana da su har sun bani dama ma in ɗan zauna da ke na tsawon kwanaki. Zara'u, lafiya menene ba?
Ba komai.
Idan akwai wani abu ki gaya mu, ba na son sake damu.
Kamal, ba za ka taɓa sani a cikin damuwa ba. Kar ka damu, ba komai. Zan je mu gaisa.
A iya bayanan da kai, na fahimci cewa wannan ba kai yake nema ba, ita kaɗai yake nema.
Haka ne, to amma ni ma abin ya bani mamaki. Wani dalili zai sa ya riƙa harar rayuwarta?
Dalilin kenan da muke nema. Amma insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. Ba kuma za mu ci gaba har sai lokacin da muka gano koma wane ne. Hajiya, babu wata ko wani wanda kuke faɗa da ita?
Ni ƙawata ma guda ɗaya ce, Habiba, kuma ba na tunanin za ta yi min haka.
Sunanta Habiba? Babu wanda ya taɓa kiranki a waya irin ya nuna miki kaman sai irin sai na ga bayanki?
Babu.
Babu wanda soyayya ya taɓa shiga tsakaninku da shi wanda ba ku yi aure ba?
Salim?
Kin ga, kwantar da hankalinki. Shi Salim ɗin me alaƙar ku da shi?
Saurayina ne a da. Mun yi soyayya da shi ba na farin ciki ba. Ya wulaƙanta ni sosai saboda ina son sa. Yana da fushi, yana da zuciya, yana da saurin faɗa. Kuma kafin mu yi aure ya yi alwashin ba za mu zauna cikin zaman lafiya ba.
Ka san da haka?
Ƙwarai na san da haka.
To kun san da wannan zancen, me yasa ba ku taɓa fahimtar da mu ba ko kun sanar da mu ba?
Mantawa ne ban gaya muku ba. Ba ma ni kaɗai ba, har mahaifiyarta ta sani, domin a gaban mahaifiyarta ya yi furcin.
To ku kwantar da hankalinku, komai zai zo ƙarshe. Kuna da lambar mu. Duk lokacin da wani abu ya taso ku kira mu. Insha Allah kuma za ku gamu.
Mun gode.
Idan ma kana da tunanin wani yunƙurin yin wani abu, to kan ma ka kuskura, saboda jikinka zai gaya maka. Me amfanin haka?
Kamal. Mene maka kake so ka kashe ni?
Abin da ke bani mamaki shine me amfanin yin haka?
Labarin yana da tsawo. Matata ce. Babu wanda ya kai ni son ya ga cewa ta rayu. Amma wani abin baƙin ciki ne ya faru. Wannan shine dalilin da yasa na aikata abin da na aikata.
Magana ka ta farko ban yarda da ita ba. Idan har ka damu da ita kamar yadda kake gaya mana, bai kamata ka yi yunƙurin kashe ta ba.
Zan iya baka labarin abin da ya sa ni haka. Labarin da tsawo, amma in ka bani dama.
Cika shi.
Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetanta, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga min a gabana.
Hey, hey, hey! Ya isa. Ke da ka ina zuwa? Da me kike tafe? Bar, bar. Kawo shi, kawo, kawo. Kike mana, a! Kai dan uban, mu dan ubanka.
Ina sauraron ka likita.
Wato abin da yake faruwa shine ka samu matsala sanadiyar dukan ka da suka yi.
Duka na wace irin matsala kenan?
A ka samu matsala na rashin haihuwa wanda na ga babu abin da zai shiga tsakaninka da matarka. So a shawarce, shawarar da zan baka shine ina ga ka sauke mata.
Sauke mata kuma? Saboda me zan sauke mata, likita?
Saboda za ta so ta buƙaci ka wani lokacin a kusa da ita, kuma kaga kana da lalura. Amma mai yiwuwa ne ka iya tashi, amma fa ba lalle ba ne.
Kun ji abin da ya faru. Sakamakon jin wannan magana ta rabuwa da ni, sai hankali na ya tashi. Saboda na san cewa idan ta rabu da ni, ba ta da inda za ta je illa wurin Salim. Kuma zai ci gaba da wahala da ita, yana azabtar da ita fiye da ma yadda ya yi a baya. Wannan abin shi na guda, na ga cewa to bari in kashe ta, in na kashe ta sai in ɗauki kaina in miƙa wa hukuma duk hukuncin da za a yi min ma a yi. Abin da ya sa na aikata wannan abin kenan.
Ni ban gaji da zama da kai ba. Me yasa ka ɗauko wannan hanya a matsayin hanyar warwara?
A gaskiya ka so ka tafka babban kuskure. Kuma wannan kuskure ne wanda in ka tafka shi ba zai amfane ka ba duniya da lahira.
Haka ne, a halin da ake ciki ma yanzu rayuwa ta bata da amfani. Babu abin da ya rage min, saboda na san cewa a duniya yanzu babu wanda ta tsana kamar ni. Sannan kuma suna na ya gama ɓaci, ba jin daɗin rayuwar sanyi ba, tunda wannan magana ta fita kenan.
Me haka? Me haka? Wani irin wauta ne wannan? Ina son ka san wani abu ɗaya. Ya kamata ka san cewa wannan assignment ɗin da muka yi, babu wanda ya sani daga ni sai abokin aikina.
Duk wani abu da kake tunani, banda kai da matarka sai mu, ba wanda ya sani. Assignment ɗin nan kuma yin kaina ne, ba wai office ba ne suka umarci ni da yi. Yanzu duk wani abu da ya rage, matarka ce ya kamata ta yanke hukunci.
Har yanzu ina matsayin matarka. Babu inda zan je. Ina son ka har yanzu.
To kaji, matarka tana son ka. Don haka wannan ka ɗauke shi wani sabon dama ne Allah ya baka na canja rayuwarka. Don haka ka kula da matarka. Ku zauna lafiya. Na barka lafiya.
Yawwa, to yanzu kaga abin da nake gaya ma ko? Yanzu cells ɗin da nake gaya ma sun samu matsala, yanzu alhamdulillah sun warke. Yanzu abin da ya rage shi ne zan rubuta ma magani domin ka je ka ci gaba da sha. Insha Allah nan ba da jimawa komai zai daidaita.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya bazumunci. Na ji daɗin wannan labarin, likita. Ka tabbata inda na sha wannan magani shi kenan?
Insha Allah. Ba wata matsala kuma.
Alhamdulillah.
Kai kuma, kai da kake dariya?
Ashe yana kyau da ciki.
Dama wai da ni kake yi?
Da ke nake mana, ganin kin kyau da ciki. Wato ba zan gaji da baki haƙuri akan abin da na aikata miki ba.
Amma wai sau nawa zan nanata maka cewa ka daina bani haƙuri. Duk fa abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah. Kuma so da kishi na ne ya sa kai abin da kai ƙudurin nan. Ya kamata a ce mun haƙura mun manta da maganar nan.
To ai ba da haƙuri ya zama dole. Saboda idan kika tsaya kika la'akari, za ki ga cewa ban kyauta ba.
Shikenan. Ka ci gaba da bani haƙuri. Ni kuma sai na faɗa ma bibi na cewa mahaifinsa ya kusa kashe ni.
Ai ba ke kaɗai ba, har da mahaifinsa ya nemi kashi.
Mahaifinsa ko mahaifinta?
Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, kishin kahi can kan iyaka an je babu labari. Duk an rugungudan mun ka aje mutum ma wanda suka zo mana labari shi kawo mana babu labari wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa a je a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta ci cuta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya mai magana ta fahimta.
Idan ba za ki damu zan iya sanin inda kike zama.
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me? Hakka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan da
Of free water, she belongs to no man.
To no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shikenan, kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi wa zai ji kunya, mijinki ne zai ji kunya, na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin barawo barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya ba da kyanta. Ba ƙaramar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Wannan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood small and mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Na ba zan shiga damuwa.
To sai me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the race with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Sama kai na ce ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama.
Wani kini bebe ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida, munafiki, azzalimi, matuci.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina kika samu wannan tababban kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka mu ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali MBG, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba, rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to you.
Wannan murnar da ke ta yi kina ta murmushi ta me?
Albishirinka.
Gora fari tas. Na daɗe ina jiran wannan rana a cikin rayuwar auren mu.
Amma akwai sauran rana a kaba. Watakan mun kashe maciji, amma ba mu yanke kansa ba.
Wannan abu ba fa ƙaramin al'amari ba ne.
Dan ina cikin matsananciyar damuwa.
In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is
Daga ke har ɗan da ke cikin cikinki, he na hallaka ku. Cikin shege, cikin zina.
Baki isa ba, ke kin isa ki daga hannu ki mare ni? Wannan dan da kike gani ba cikin shege ba ne, dan halak ne.
Dan halak.
Ni na fi ƙarfin in riƙa yawo a cikin unguwa ana nuna ni. Yanda Allah ya rufa maka asiri, amma ni ka banna a cikin kangin kakani kai.
Duba lamarin Ubangiji, shi yake zaɓa wa kowane ɗan adam rayuwarsa. Wani a yau shi da hannu, wani ma babu hannu, wani kuma a yi shi yana fitowa duniya a ɗauke ransa. Wani sai ya tsufa, wani a bar shi da babu, wani a bashi. Haka Allah yake raba kowa, yake bashi yadda yake so.
Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie.
Kuma dole a tsaida rabon gado da za.
Da can ba a ce yarinyar tana ciki ba, sai yanzu za a mu zancen wata, za a kawo takarda a ce tana ciki. Ke tun kan dare yayi, wallahi ki fito da wanda ya miki wannan cikin.
Na shiga uku.
Yawa duk wani mai yunkurin yi miki illa, Allah ya tona asirinsa.
Producer Hayatuddin Yakubu, co-producer Mujutapa H. Muhammad, story Hussein Ali Muhammad, screenplay A.U. Usman.
Dan halak, dan halak.
Directed by Hussein Ali Muhammad.
Dan halak, dan halak.
Ɗin nan zan aika ki lahira.
Don't be left out.
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka, a ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka, kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu, domin so halitta ce. A ƙofar zuciyarki dare ya sauka, a ƙofar.